To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan dogon tattaunawa da muka yi da waya ne, sunanka da gaskiya ne?
Umar Hashim.
Umar Hashim, amma sunan ya sunanka ba a wannan.
Haka suke gaya mu.
A haka suke gaya maka, ko dai ka saka? Ba kai ka sa a pejin ka ba?
Tun kafin fara social media haka ake gaya mu.
Haka ya sa maka. Za ka bar labarin yadda aka ka samu. Ga kai, mai sunanka na gaskiya?
Sunana Kabir.
Kabir, amma an fi sanin ka da Tupac.
Tupac. Eh, Kabir.
To, kuna da sako ga al'umma?
Muna da saƙo cewa don Allah al'ummar musulmi, duk wanda ya kalli bidiyon nan bai ji daɗin shi ba, al'ummar musulmi gaba ɗaya, don Allah kowa ya yi haƙuri. In Allah ya yarda hakan ba zai sake faruwa. Ko kuma hakan ya sake faruwa, duk wani hukunci da aka ɗauka ko muka yi haƙuri, in Allah ya yarda hakan ba zai sake faruwa.
Kar ku manta cewa wannan hukumar ta taɓa kama Malam Umar Hashim ko?
Haka ne.
Kuma ta gurfanar da kai har gaban alkali. Ka je prison?
Na je prison.
Kwanan ka nawa a prison?
Sati na 2.
Aka zo aka yanke maka hukunci. Amma cikin taurin kai ya zo ka ƙara wannan abin. To amma yanzu mun tattauna da shi kuma mun kai matsaya, har da ɗan uwansa ya tubo. Kuma ya yi mana alkawari a rubuce, sannan kuma kun maji da bakinsa ya faɗi cewar Allah ya ja wannan abin ba za a sake ba. Mu dama so muke yi a gyara. So muke yi a gyara ko da yaushe. Wannan hukuma mai albarka ta hukumar ta fina-finai ɗabi ta jihar Kano so take a gyara. Content ɗin ya zamo masu tsafta. Amma duk content ɗin da ya zamo cewar content ne da zai taɓa a addini ko al'adunmu na al'ummar jihar Kano, wallahi Allah ya gani ba za mu kasa a gwiwa ba, sai mun yi duk yadda za mu yi domin mu ga cewar mun gurfanar da mutum gaban kuliya mun ta samu. Amma da Allah al'umma a yi haƙuri, kuma za a ga gyara a content haka kai mana kai ma haka.
In Allah ya yarda ba zan sake wancan ba.
So za a ga gyara a content ɗinsu kuma a ci gaba da supporting ɗinsu. Sai godiya.